Gidan Uncle Return kashi na 7, wato fitar tsiro, sabon salon gidan Uncle kenan. Wanda ya samu rubutowa daga Fauziya Tasi'u Umar ne, kuma ɗan Hamza na karanto muku shi, ɗaukar nauyin sana na Khadija Muhammad. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan da daɗin labari mai taken fitar tsiro gidan Uncle Return. Mun kawo muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da sauransu. So don haka a madadin al'ummar taskar ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a yi sauraro lafiya. Amma kafin daina wuce cikin labarin ɗin, akwai ɗan abin da ba a rasa ba game da zantuka da kuma ƙorafe-ƙorafen da suke yawo gare ku masoyana. Na ji wata magana da take yawo cewar wai a halin yanzu muna littattafan batsa da dama, wadda kuma abin ba haka zancen yake ba. Kamar misali, shi asali littafin gidan Uncle na farko wadda Sadiq ya karanta. To zantuka dai ga su nan iri-iri. Akwai wadda shi ma ɗan Salama ya karanta, akwai wadda Maman Yusuf ta karanta. To abin da sai shiru. Maganar ma wani in ka ta kamar fitar tusa. To ni ɗan Hamza ina mai farin cikin sanar da ku cewa babu wanda ya isa ya hana ni karanta wannan littafi mai taken fitar tsiro. Idan ya yi miki ki saurara, idan ya yi maka ka saurara, idan bai muku ba ku bar shi. So don haka duk wadda labari ya masa ya saurara, in bai ma ba, to kai shiru da bakinka shine mafi alkhairi, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Domin a halin yanzu na kai shekara 9 zuwa 10 ina karatun littafi, kuma insha Allahu yanzu na sa ɗanbar fitar da littattafai. Duk wacce take ganin za ta iya, sai mu shata layin wasan, sai na ga waye zai sare da ni da ita. Magana ta ta ƙarshe a gare ku kuma ita ce, babu wacce na yi wa dole da sai ta saurari littattafai na da nake karantawa. Ra'ayi ne goyon ɗan kishiya. Mu garzaya cikin littafin fitar tsiro kashi na 7 domin jin cikakken labarin. Ki daina wannan maganar don Allah. Ke da zaran kin ji ciwo sai ki rinka kawo wa kanki mutuwa. Da kire sa ta shirya suka fito a daidai lokacin da ita ma Huda ta fito domin haɗa musu abin karyawa. Dafi girji ta ce, "Uncle, me ya sami antin?" Riko hannunta ta yi ya zame ta suka fice ta zinzina kai. Ciwon ya takura wa Fatima sosai daga dawowarta daga ganin likita har ya ƙara tashi. Da wannan tunani ta shige kicin ta ɗora musu abin da za su karya, suka karya, ta sa wa yaran yunifom ta sauke su a makaranta ta wuce nata. A makaranta hankalinta ya ƙi kwanciya, sau biyu tana kiransa domin jin jikin Anti Fatima, yana ce mata da sauƙi. Tashi ta daga makaranta ta ɗauki yara ta dawo gida, lokacin yana falo shi kaɗai. Suka sunkuya suka yi masa sannu da gida, ya ɗaga kai kalle su. Ta nufi ɗakin Fatima ta ishe ta kwance tana ta rawar sanyi. Ta mata sannu da jiki ta fice ta yi ɗakinta ta cire kayanta sannan ta nufi kicin. Cikin sa'a ta ishe komai an haɗa, ta sauke numfashi don dama ta gaji. Haɗa abinci ta yi ta kai wa yara sannan ta juyo ta koma ta haɗa nata ta ji ya riƙo waist ɗinta. Sai da ta ɗan ja fasali sannan ta ɗaga kanta, ya zuba mata idanunsa cikin nata ya ce, "Fatima, jikinta ya yi tsanani, shi ma ɗaya nonon sai an yanke shi. A kan halin da ake ciki yanzu mahaifarta mata harbu." Zaro ido ta yi haɗi da cewar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan uncle ba za ta ƙara haihuwa ba." Hawaye ne ya zubo masa ya ce, "Ina tsananin son na ga yarana sun yi yawa, my life. Amma Allah bai so hakan ba, shi kenan Adnan da Zidda su ne kaɗai rabona." Ita ma hawaye ta share ta ce, "Insha Allahu za ta warke." Murmushin yaƙe ya mata ya ce, "Dama a ce ke mata ta ce, sai ki haifa mini bebi ko da 10 ne." Ture shi ta yi ya sake riko ta, ta ɗago idanunta da ya ciko da ƙwalla ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni uncle, bana jin daɗin komai da kake min a yanzu." Sake ta ya fice daga wurin ya ƙyale ta, ita ma ta fito da kofi haɗi da madara a hannunta ta zuba kuskus a ciki.
Ta sa siga ta zauna tana sha, shi kuma yana satar kallonta har ta gama ta kama yara ta yi da su ɗakin su, ita ma ta kwanta a cikin su. Ba ta son takuransa ko kaɗan yau. Tsakiyar dare ta ji ya sunkuce ta, buɗe ido ta yi ta gan shi, hannunta ta sa ta ɗan ture shi, ya kankame ta, bai dire ta ko ina ba sai gadonsa. Nan ya turmushe ta ya fara bata aiki san ransa. Hakan kawai sai ta ji yau ba ta ƙaunar abin da kuka ma yayi yawa, da kuka ma yayi ya gama ta tashi ta fice daga ɗakin, ta shige nata ɗakin ta zube ƙasa, kanta na sarawa. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. A lokacin Anti Fatima tana ta jinyar jikinta, shi kuma yana shagalinsa. Yaran ne suke faɗa mata cewa kullum sai Daɗi ya rinka dukan Anti Huda da daddare. Gabanta ne yanke ya faɗi nan ko tun daga lokacin ta sawa takun su ido. Da farko dai da ya lura nan ya rinka sharewa, sai dai su haɗu a sabon gidansa da ya siya da rana su yi baɗalarsu, sannan su rabu kowa ya nufi gida. Da ya ga hakan bai masa ba, kawai sai yakan bari sai ta yi bacci ya saci jiki ya je ya yi abin da yake so ya dawo. Farko farko Allah bai ba ta sa'a ba, lokacin da take zuwa shi ya fita a daidai lokacin da jarabarsa ta ishe Huda, baya bar mata gurin sai ya huta. Kullum hakan yake yi, hakan ya sa ta fara ramewa. Cikin watanni 3 duk ta ƙare ƙibar da ta yi a farko, duk ta zazzage sai idanu. Anti Fatima da ta ritsa ta tana kuka ta tambaye ta dalili, ta ce mata babu komai. A haka dole ta ƙyale ta saboda da kunya ta faɗa mata abin da take zargi, musamman ma yanzu da ta ga komai idan Shatima zai yi musu, komai idan zai yi tare yake yi musu. Sau tari ma sai ya yi sai na Huda ya fi yawa, sai ya mata wani abu ba tare da yawa Fatima ba. Idan ta yi magana ya kama faɗa cikin tsawa haɗi da cewar ta sa wa mu'amalarsa da ‘yarsa ido, to idan bai yi ma ‘yarsa ba wa zai mata? A wannan lokacin ne Huda ta rinka wani mugun zazzaɓi mai zafi haɗi da amai da tashin hankali. Kwanakinta 3 a wannan hali tana jin jiki sosai. Gashi Shatima da Anti Fatima ba sa nan, sun je Egypt ganin likita. Da ƙyar take iya yin komai. Nan ta tattara ta je gidan da sai bata kira ta, ta sanar da ita abin da ke faruwa. Shiru ta ta ƙara jan numfashi ta ce, kuma kin faɗa wa Shatima? Girgiza kai ta ce baya gari, ya je Egypt da matarsa ganin likita. Jinjina lamarin na sai bata ta ce, to gaskiya ki je asibiti ko ki faɗa masa. Da wannan suka yi sallama. Bata ba mu zancen nata muhimmanci na zuwa asibiti ba, duk da dai tana jin jiki. Kwanakin su 10 suka dawo. Zuwa lokacin ta daina wani sauraron sa ma, ko waya idan ya kira ta sai ta ga dama take ɗagawa. Abin na damunsa so sai ƙauna da sha'awarta yana damunsa fiye da tunaninsa. Lokacin da suka iso direba ya ɗauko su, tana kwance a ɗaki tana bacci, wadda ya zame mata farilla koyaushe cikinsa take. Suna shigowa Fatima ta yi ɗakinta tana cewa, zan ɗan kwanta Shatima, idan Huda ta dawo a ce mata ta dama mini kunun gyaɗa. Amsa mata yayi da to, ya fice shi ma. Sai yanzu ya lura da motar ta, ya ja ajiyar zuciya ya shige ɗakin sa ya wanka, ya fito shafa mai ya nufi ɗakin nata. A hankali ya buɗe ya shiga, baya son Fatima ta ji alamun fitowarsa, duk da yayi amannan da ba fitowa za ta yi ba. Da sanda ya ƙarisa jikin gadon da take kudundune ya zauna ya zira hannunsa ciki ya buɗe jikinta, duk da ya hango ramarta ƙarara, amma yanda fatanta ta yi haske ne ta yi wani irin press da masifar sha'awa da take cinsa. Bata bar shi ya saurare ta ba, ya kwanta gefenta tare da jawo ta jikinsa. Janyewa ta yi za ta miƙe, ya saurin finciko ta ta faɗo jikinsa ya matse ta, yana jin ɗumin jikinta na ratsa shi, ya ce, me yasa kika yi watsi da kulawar da kike min ne? Me yasa kika zaɓi ki bar ni cikin kewa? Janyewa ta yi lokacin da ya tura hannunsa cikin rigarta ya kamo kan nononta yana wasa da shi. Ta ture hannunsa, idanunta ya ciko da hawaye, ta ce, uncle, ba ni da lafiya fa tun da kuka tafi. Ta yi tunanin da ta faɗa masa haka zai ƙyale ta, madadin haka sai ya ga ta yana zare wandonsa haɗe da murza mata ƙirjinta, yana murzawa tamkar electric take ji. Janyewa ta kuma yi, ya ɗora ƙafarsa a samanta, ya yi ƙasa-ƙasa da kansa, ya zame dogon wandon da ke jikinta, ya sa harshensa gabanta ya fara lasa. Yau Huda har dukansa sai da ta tana ture su, shi kuma tuni yayi nisa, jikinsa har rawa yake yana shanye ruwanta yana nishi. A haka ya ci gaba da yi, sun jima a haka saboda kuka har shiɗewa take. A haka da ya kutsa ya buɗa ta haɗi da ɗaga ƙafafunta sama ya danna mata abin nasa, ta sa ƙara mai ƙarfi wadda ya sa Fatima da take fitowa Ta nufo ɗakin a guje, ashe rabon za ta yi baƙin gani ne ya kawo ta. To masha Allah, duka duka dai ga mu nan a cikin littafin Fitar Tsiro, wato Gidan Uncle Sabon Salo, Gidan Uncle Return. Cikin littafi kashi na 7 kenan. Allah dai ya kawo ta domin ta yi baƙin gani. Ihu Huda take yi sosai, tana masa magiyar ya haƙura ya ƙyale ta, ba ta da lafiya. Shi kuma sai nishi yake yana ba ta wuta haɗi da ba ta haƙuri ta yi haƙuri. A haka ta shigo ta iske su, ta ja baya da sauri haɗi da kamewa wuri guda, ta sake wani uban salati. Jiri ne ya ɗebe ta, ta yanke jiki ta faɗi. Huda ce kaɗai ta ji faɗuwarta tana faɗuwa. Shi kuwa uban gayyan ya yi nisa baya jin kira. Ita kanta Huda sai da ta suma kafin ya samu nutsuwa ya ƙyale ta. Ya ɗaga ta yana layi haɗi da cewa, daɗinki daban ne, ba zan taɓa samun nutsuwa ba in ba tare da ke ba Huda. Sunan ne ya makale lokacin da ya hangi Fatima kwance a ƙasa a sume. Wata ƙara ya sa ya matsa da sauri, jikinsa na rawa ya ɗaga ta yana jijjiga ta haɗi da cewa, wayyo Allah, me ya hakan Fatima, me ya kawo ki ɗakin nan, na shiga uku. A daidai lokacin ita ma Huda ta ja zuciya, ya tashi a kiɗime ya koma gurinta, ita ma ya kamo ta, jikinsa yana bari yana kiran sunanta. Kwantar da ita ya ɗauki doguwar riga ya saka mata, ya saɓe ta, ya nufi mota da ita, yana sa ta a ciki ya sake kinkimo Fatima, ita ma ya sa ta, ya kira direba ya ja mota suka nufi asibiti da su. A cikin mugun tashin hankalin da bai taɓa tunanin zai shiga ciki ba, ya kai kowace ɓangaren da ya dace da ita a asibitinta. Yana so ya kira gida ya sanar da su, yana jin tsoron abin da zai sanar musu. Ba dan yana da zaɓi ba, dolensa ba shi da zaɓi. Ya kira Ammi ya faɗa mata cewar suna fa asibiti babu lafiya. Ba da ɓata lokaci ba Ammi suka iso asibiti da ita da Anti Ubaida da Amba, wato mahaifiyar Huda kenan, haɗi da Abba mahaifinsu. Bai faɗa musu cewar ita ma Huda tana asibitin ba. Ɓangaren da Fatima take kwance ya kai su. A daidai lokacin da suka iso ta farfaɗo haɗi da dafe ƙirji tana surutai, wanda su sun kasa fahimtar mai hakan ke nufi. Sai da aka mata allura ta samu nutsuwa. Bayan ta samu dogon bacci nutsuwar ta ya dawo, ta farka ta rinsa idanunta da ƙarfi haɗi da ƙara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take cewar, ya Allah, ya Allah, ka sa wannan mugun gani da na ya zamo mafarki. Allah ka sa ba gaskiya ba ne wannan ƙazantar da idanuna suka gane min a cikin gidana. Sauri rufe mata bakin ta yi da yake gefen da cikinsa na rawa, ta buɗe idanunta ta sauke cikin nasa. Magana yake mata da baya fita sosai, yake cewa bakinsa na rawa, please don Allah ke shiru. A daidai lokacin ne wata nurse ta shigo da gudu take cewa, ranka ya daɗe, matar ka Huda Bukar Bunguri ta farfaɗo. Ɗagowa ya da sauri kafin ta ce masa, congratulations, tana da ciki wata 2 da sati 1, muna taya ka murna. Tashin hankali wadda ba a sa masa rana, lallai kan Fitar Tsiro. Littafi na 7 kenan. Abin da ya zo a wani irin yanayi. Dukansu suka zuba masa ido, inda shi kuma ya cize leɓɓansa, gumi ne ya fara karyo masa. Fatima ta tashi zaune ta ɗora hannunta kai ta rushe da ihu haɗi da cewa, ashe ba yau ka fara munafurta ta ba Shatima? Kenan ka daɗe kana neman Huda? Kenan ka daɗe kana neman ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati. Abdul Fatah, yarka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yarka, yar yayarka, uwa ɗaya uba ɗaya, ita ka lalata. Menene ribarka akan hakan? Ashe kai ɗan akuya ne cikakke. Rufe mata baki ya jikinsa na rawa zai yi magana, amba ta katse shi haɗi da hankaɗe ta gefe, jikinta na ɓari ta ce, baka isa ka hana ta faɗar abin da ta riga ta fara faɗa ba sai ta ƙarisa. Fatima, me ya faru? Me ya yi wa Hudan? Cikin wani irin ɓacin rai da kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mata wadda ke fitowa daga zuciyarta ta ce, sai da na ce maka ka ƙara aure, tunda ni ba ni da cikakkiyar lafiyar da zan kasance na biya maka buƙatarka. Ka ƙara aure Shatima, ka ƙi ƙara aure, yanzu gashi ka je ka ja mana abin kunya a duniya, wanda duniya duk wanda ya ji labarin nan sai ya yi ya yi Allah wadarai da mu. Wallahi tallahi an ba turmi da taɓarya na tarar da Shatima da Huda. Kuka take yi tana masa magiya ya ƙyale ta, ba ta so, ba za ta iya ba.
Hakan ya gagara. Dama kuma Adnan ya sha faɗa mini cewa yana ji kullum tana kuka da daddare, tana cewa daɗinsu ne, tana cewa daɗinsu ya ɗaga ta za ta mutu. Ashe ita ya mayar matsayin matarsa. Shi yasa da na yi magana zai hau kaina da faɗa. Salati dukansu suka saka inda ambatai ƙasa ta zube. To masha Allahu la quwwata illa billah. Fitar tsiro kenan, littafi na 7. Tallafo ta Abba yayi da sauri ba tare da ta kai ƙasan ba, shaƙo wuyansa ta yi tana ƙoƙarin jan shi tana magana, harshenta ya kasa furta komai sai rawa da jikinta yake yi. Nan fajiri ya ɗauke ta ta ƙarisa zubewa ƙasa. Jikinta na rawa sai tsuma yake tana ƙasa, zaka ce wanda tamkar wacce ake kaɗa mata gangi. Ka cuce ni Shatima, ka cuce ni, ka cuci kanka, ka cuci zumuncinmu, ka cuci maraicin Huda. Shatima, Huda fa ‘'yata ce ta cikina, ‘'yar da ka ɗauke ta tun tana tsumma, wadda kake uba a gare ta, ita ka lalata wa rayuwa. Ɗago kanshi da zai yi kawai Abba ne ya shaƙe shi, shaƙewa ba ta wasa ba, idanunsa sun fito waje yana neman aika shi lahira. Amma ficewa ta yi daga ɗakin tana ganin duniyar baki ɗaya juya mata take. Yau abin da suke ji a wani wuri ko a labari gashi a gidansu ya faru, wannan abin kunyar da mai yayi kama. Ubaida ce da ta ga da gaske fa Abba zai kashe shi, dole ta sa ta kurma ihun neman agaji. Nan fa mutanen da suke asibiti suka yo ɗakin suka nufe su, da ƙyar aka samu aka ƙwace shi daga hannun Abba. Dukansu huce suke, Abba na cewa Allah ya isa tsakaninmu da kai Shatima, hakika ka cuce mu, ba mu taɓa tunanin hakan daga gare ka ba. Zama ya shi ma daga da bas a wannan gurin yana girgiza kai tare da jan zuciya. Komai ya jagule musu, wai a gidansa cikin iyalinsa wannan abin kunyan ya faru, kuma ɗansa Shatima shi ya lalata Huda ‘'yar cikinsa. Yanzu waye ma ya san tsawon lokacin da suka ɗauka suna wannan barna. Shatima yana samun kansa bayan an ƙwace shi ya fice ya nufi ɗakin da take gabansa ne yanke ya faɗi. Ganin Ammi a ɗakin ɗin, juyawa ta yi ta yi masa wani mugun kallon da ya sa shi juyawa a sukwane ya fice baki ɗaya ya bar asibitin ɗin. Komai ya kwance masa, lissafinsa ya ƙi saituwa. Ashe ranar da Huda ta daɗe tana hango musu kenan, ranar da zai kasa haɗa ido da kowa kenan, ranar da kowa zai ji abin da take faɗa masa kenan, ranar da zai ji dama kashe kansa ya ya huta, ranar da zai zo ranar nadama mara amfani. Tun da yake bai taɓa tsintar kansa a wannan mugun yanayi ba, kuma bai taɓa tunanin ƙwacewar lissafinsa da kuma ƙwacewar rana a gare shi a daidai wannan lokaci ba sai a yau. Gashi yana kayan kunya. Gara ma Huda yana tunani tausayinta, ina za ta kare kanta daga tuhume-tuhumen da za a mata. Ya san tabbas yau ta ga ta kanta. Cikin asibiti ko har zuwa lokacin Fatima kuka take idan ta tuno da yadda ta tarar da shi ya ɗaga wa Huda ƙafa sama yana ta danna mata abin nasa. Sai nishi yake, ita kuma sai ƙara take tana kuka. Ashe ita bata sani ba, kishiya ya yi mata a gida a fakaice, shi yasa kwata-kwata bai damu da shafinta ba, sai ma ya yi sati idan ba ita ta neme shi ba ba zai neme ta ba. Ashe shi yasa yake sakarwa Huda kuɗi. Idan ta ce tana buƙatar komai zai haɗa ya yi musu tare. Idan ta yi magana ya ce baya son shishigi. Kaito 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 da rashin ganewarta. Kwata-kwata bata gane ba, kwata-kwata bata fahimta ba, ko da yake bata taɓa kawowa a hakan ba. A lokacin da Adnan ya faɗa mata bata ba wa maganar muhimmanci ba. Da daddare Huda ta farfaɗo, ambana jin ta farfaɗo ta nufi ɗakin. Ba su yi tunanin komai ba, shi yasa ba su hana ta shiga ba. Gani kawai suka yi ta haye saman cikin Huda ta shaƙe ta tana dukanta. Kuka take tana neman agaji, amma muryar nata baya fita. Amba cewa take, kashe ki zan yi huta da dai in ganki a raye. Kika haɗa ni da ɗan uwana ƙanina Shatima, shine abokin shaiɗancinki. Tir da wannan tarbiyya naki, tir da wannan rayuwa naki Huddatu. Da ƙyar su Abba suka samu suka ƙwace ta. Ba fa ita ce a bar tuhuma ba Hadizatu. Ga abin tuhuma, ni na tabbata Huddatu ba za ta kai kanta gare shi ba. Shi ne shaiɗanin da zai iya yaudaranta ya cuce ta. Huddatu kallon su kawai take, ta kasa fahimtar komai sai hawayen da take zubarwa. Amma ce ta share hawayenta ta ce, ta daɗe tana nuna mana hakan, na kasa ganewa. Ta daɗe tana faɗa mini ba ta son zaman gidansa. Kullum sai ya kawo wani uzuri. Akwai lokacin da ta gudo ta zo tana kuka, ya zo ya tambaye da na tambaye shi mai ke faruwa, ya shirya mini ƙarya da ƙarairayi. A lokacin zuciyata ta kasa gaskata hakan, amma imanin cewa da na yi babu abin da zai faru tsakanin su yasa ban iya hana su komai ba. Hakan ya ina ji ina gani ya ja ta tana kuka ya tafi da ita, ya fice da ita. Tabbas na yi tunani a lokacin mai afkuwa ta riga ta afku. Ina ga cikin muryan jin jiki ta ce, ba a lokacin abin ya fara ba, lokacin ma na riga na saba da abin da yake mini. A tun lokacin da Amba ta haihu ana ya gobe za ku tafi da ke da Anti Fatima, a ranan abin ya fara. Daga wannan ranan ya yi min allura, ya raba ni da mutunci na, ya raba ni da komai. A wannan ranar da Amba ta kira ni ina kuka nake mata magana hannunka mai sanda domin ta fahimci halin da nake ciki. Ba zan iya fitowa in faɗa mata abin da ke faruwa ba saboda ba lallai ta yadda da ni ko ta gaskata ni ba. Zai iya tsara ta da ƙaryan da ya saba kan cewa ya hana ni zuwa suna ne. Amma na yi duk hanyar da zan bi domin na nusar da ke hakan, kin kasa fahimta na. Duk cikin ku babu wanda ban yi ƙoƙarin fahimtar da shi halin da nake ciki ba, kun kasa fahimta haka. Tun daga lokacin da ya maida ni matansa, duk sanda yake buƙata ta sai dai ya zo ya afka mini. Akwai lokacin da na yi rashin lafiya har kika taho da ni gida. A wannan lokacin ba zazzaɓi ba ne ke damuna kamar yadda ya faɗa miki, a wannan lokacin ma ciki ya zubar min. An daɗe ana yi, kuma an daɗe ina fama da haka. Kamar yadda na daɗe ina faɗa muku cewa akwai matsala, akwai ranar da gaskiya za ta bayyana, akwai ranar da tsiro zai fito. Kun kasa fahimta na. Shiru sai ta gifta a gurin, kowa yana saƙar zuci. Ubaida ce tabbas a zubar da ciki saura wata 3 bikinta, idan an ce za a bar shi tonon asiri ne a gurinmu. Kallonta kowa da ke gurin ya haɗe da girgiza kai ce, idan muka zubar da cikin nan babu abin da zai ɓoye a duniyan nan. Ubaida tunda ta ɗauko shi to dole sai ta sauke shi. Abba na faɗin haka ya fice daga asibitin shi ma tare da kiran Amba da take kuka wadda ya sa ta a mota ya tafi da ita gida. Ya rasa kalmar da zai amfani da ita wajen rarrashinta. Ya san dai Abdul Fattah ya riga ya gama cutar su, to amma ta wani ɓangare su ma ai da sakacin su, ko da yake a yanayin zafinsa akan lamarin da ya shafi Huda ba za su taɓa kawo tunanin faruwar wani abu makamancin wannan ba. Wannan takaitacce kenan. Ni karan kaina ɗan Hamza har jikina ya yi la'asar da wannan lamari, ban ma san me zan ce ba, don haka zan kawo kaɗan kawai in dakata in huta, in tafi hutu rabin lokaci kana in sha shayin 'yan Indiya ko na samu nutsuwa. Kwanan Huda ɗaya a asibiti aka sallame ta. Ita kan Fatima ciwo ya tsananta domin tashi yayi ba kaɗan ba. Tana ƙara kwana 3 aka sallame ta. Tana tashi bata koma gidanta ba gabaki ɗaya. Gidan yayarta ta tattara ta koma ta zauna. Ita ɗin ma Huda Abba ya ce ta bar gidan Shatima, ta bar gidan kenan har abada. Abubuwan da suka jagure musu kenan a cikin family ɗinsu, musamman ma ɓangaren Shatima da ya kasa gane me ke damunsa. Gabaki ɗaya a rayuwar shi ya kasance wani irin yanayi. A ɓangaren Ammi da Abba kuwa nan fa suka sanya masa ido. Abin da ya fi damunsa ko kuwa kewa da rashin Huda ne ya fi cin zuciyarsa, ko a waya baya samunta, kuma gidan idan ya je baya samun ganinta. Mai gadi da ya tambaya ina take ya ce tana nan a cikin gida. Numfashi ya sauke. Sati 6 ya wuce da faruwar abubuwa da dama bai sa ta a idanunsa ba. Ko babu komai dai za a bar shi ai ya duba lafiyar ɗansa da ke jikinta. Hakan Allah ya jarabce shi da ƙaunar abin da ke jikinta. Cikin sa'a kuwa lokacin da ya shiga gidan bai tarar da kowa a falo ba, ya lallaɓa ya yi ɗakinta a hankali tana kwance a gado. Ya matsa ya janye abin da ta rufu da shi, buɗe idanunta kawai ta yi, gabanta ya bada wani irin ras. Ganinsa a tsaye duk ya zabge ya zube, babu ko nutsuwa a tare da shi, gabaki ɗaya ya lalace. Ice jikinki ya jikin naki? Amsawa ta yi a sanye, ta sake jan bargo ta rufe jikinta. Ya ce jibi za ku koma makaranta?
Daga kansa daga kai ta ce, "Ina ga haka, ina wayarki?" Ta kosa da tambayar ta ce, "Abba ya karɓe." Miƙewa ya ce, "Saboda ni aka karɓe ko? Yanzu ba ke kewa ta kwata-kwata, na saba da ke, na yi alkawarin ba zan ƙara neman wata ‘ya mace ba in ba ke ba. Ki tausaya mini mana dan Allah, kada na ƙara lalacewa. Tun da abin nan ya faru ta daina yarda da ni ita kanta Fatima, da ƙyar ta dawo gidana. Sarai za ta yi magana shiru bata ce komai ba. A daidai lokacin da Ammi ta shigo ɗauke da kayan abinci, kallon shi ta ce, "Uban me ka zo yi a gidan nan?" Idanunsa ne ya ciko da ruwa ya ce, "Ammi, ki yi wa Allah ki bani Huda na aure ta." Bai kai ga ida rufe bakin shi ba ta ɗauke shi da lafiyayyun mari guda biyu. "Uban wa ya faɗa maka cewa za ka iya auren ka ‘yarka, ‘yar yayanka ciki ɗaya? Lalataccen banza, lalatan ma da kai kenan, hakan bai ishe ka ba sai ka ƙara ɗauko wa mutane abin magana. To ka fice daga gidan nan baki ɗayansa kafin na yi maka baki, sakaran banza wadda bai san ciwon kansa ba." Kallon Ammi yayi da sauri, tun da take da shi a rayuwarsa bata taɓa kai hannunta jikinsa ba sai a yau. Zuciyar shi na tafasa ya ce, "Na lalata ta fa kika ce Ammi. Wato ke ma laifina kike gani kenan akan abin da ba zan iya kare kaina daga shi ba? Ammi, da ƙaunar Huda aka halicci zuciyata, ba zan iya cire ta a raina ba. Ki tambaye ta, ita karan kanta tana so na, na tabbata za ta rayu da ni in aka ba ta zaɓi. Ta riga ta saba da ni, ba za ta iya zama da wani namijin ba idan ba ni ba. Ni ne faɗanki Ammi, ban taɓa son Huda domin in cutar da ita ba." Filon ta raruma ta fara jifansa da shi haɗi da cewa, "Ka fice daga gidan nan Shatima, ka fice daga gidan nan ko kuma na ɗaiɗaita ka, ka zamo mara amfani, shashashen yaro, ba ka gudun abin kunya. Wannan kaɗai bata ishe mu ba sai ka ɗauko mana wata magana. A gidan ubanka ka taɓa ganin an yi irin wannan hauka? Ka riga ka kwashi iya rabonka a jikinta, shi kenan kuma sai ka barta." Juyawa ta kanta ce, "Ke ma makira munafuka kike, kina wani ƙasƙas da kai kamar wata mumina, duk ke kika ja komai. Ai da tun farko baki sake masa jiki kin bar shi ba ya ɗanɗane ki, da ba mu shiga wannan tashin hankali ba." Kuka ta sa haɗe da cewar, "Amma ko ma menene Ammi, ba laifina ba ne. Lokacin da nake faɗa muku ba na son zama a gidan shi, ba ma zama da shi ba, ai kun ki yarda da ni, kun ki ku bani haɗin kai. Da na yi magana ai sai min ku kai rena ku ne, shi yasa nake wani magana. A halin da ake ciki yanzu sai ku ɗauki zunubin ku ku ɗora a kanku, ba wai ku ɗora a kanmu ba. Shi ma ba shi ya ɗora wa kansa ba da kike ce za ki masa baki. Babu ruwana a nan, idan ya lalace ma ɗanki ne." Buge mata baki da ta yi ne ya sa ta ce, "Na shiga uku ne Salamatu. Yaushe kika fara iya mayar mini da martanin magana har kike gaya min maganan da ke bakinki har da ƙoƙarin kare shi? Wato ni ban iya ba, ke kika iya. To shikenan." Juya mata baya ta yi ta ja blanket ta rufe jikinta haɗe da shafa cikinta da take jin tana matuƙar masifan tsananin son abin da ke cikinta a ranta. Bayan fitar Amine ta ɗauki ta saci wayarta ta sa layinta ta kira shi, yana ganin lamban ta ya ɗaga ya ce, "Ya aka yi mai Huda?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Don Allah uncle, zan san dabaran da zan yi yau in fito. Ina buƙatan in kasance da kai, don Allah zan fito, ka shirya cikin shiri, ina so ka ci ni sosai yau, sha'awar ka na damuna." Jiya nan take jijiyar ta ta wani irin motsawa haɗi da miƙewa. Ya miƙe tare da dafe ta yake cewar, "Ƙwarai kuwa, ci kawai kike buƙata Huda? To babu matsala, duk kalan da kike so zan yi miki shi. Ni naki ne, ke tawa ce. To ya isa, ka shafa min kanta, ka kula mini da ita, gani nan zan zo. Ammi tana sama, zan saci jiki na fito. Ai shi rai dangin goro ne, kuma ɗan son jin daɗi ne, don haka a ji daɗi kawai." Miƙewa ta yi haɗi da maƙale wayar a bakin zaninta ta fice ta ƙofar baya ta nufi ƙofar gidan. Cikin sa'a kuwa ta samu mai gadi ya shige sallah. Ta fice da sauri ta tare a daidaita sahu ta haura tsukub ya sauke ta nesa da unguwar. Ta sake kiransa ta faɗa masa inda take. Nan take ya ɗauko mota ya zo ya ɗauke ta. Suna zuwa suka yi wa junansu murmushi. Turo baki ta yi, shi kuma ya kamo nata bakin ya tsotsa.
Daga nan suka wuce cikin gida, ba su tsaya ko ina ba sai falo. Suna zuwa, "Me zan kawo miki kici?" "Ba na buƙatar komai, kai nake buƙata. Don haka na jima da kewarka da sha'awarka, ina buƙatar ka sosai." To alhamdulillah, duka duka a nan na kawo ƙarshen Fitar Tsiro Gidan Uncle Return kashi na 7. Ai mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa kashi na 8, wadda shi ɗin ma tare suke. So don haka na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na 8 mu ji yadda zai kaya.